لله الداعي إلى بابه، الموفق من شاء لصوابه، أنعم بإنزال كتابه يشتمل على محكم ومتشابه، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده على الهدى وتيسير أسبابه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس عملا في ذهابه وإيابه، صلى الله عليه وسلم، وعلى أبي بكر أفضل أصحابه، وعلى عمر الذي أعز الله به الدين، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور بحل المشكل من العلوم وكشف نقابه، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan musulmi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Accra, a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Ghana. Yau muna 13, yau muna 10 ga watan Rajab, hijira annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da yau muna 10 ga watan 1, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2025. Ya ku yan uwa musulmi, ine maka ina wasiya da kukanku da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, da biyayya ga umarnin Allah da kuma umarnin annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa musulmi, mu a yau a wannan masallaci mai albarka, a wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, ta yi magana ne akan wani makulli. Wani makulli ne daga cikin makullayen arziki, makulli ne daga cikin makullayen albarka, makulli ne daga cikin makullayen rahama. Shin ko mun san wanne makulli ne wannan makulli? Shine istighfari. Istighfari da tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala shine siffa ta dukkanin wani mumini na ƙwarai. Annabawan Allah alaihi salatu wassalam suna kiran al'ummarsu da yawaita istighfari da tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Annabi Salih alaihi salatu wassalam ya kira ‘yan uwan shi, qala ya qaumi ibudullah, ya ce ya ku ‘yan uwana, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Huwa ansha'akum, Allah shine ya ƙaga ku ya halicce ku, min al-ardi, daga ƙasa, wasta'marakum fiha, Allah ya hore muku wannan ƙasa. To in ku haka ne, fastaghfiru, ku nemi gafarar Allah, summa tubu ilai, sannan ku tuba zuwa ga Allah. Annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fidahu abi wa ummi, ya kira mu ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiru, ku nemi gafarar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni astaghfirullah wa atubu ilai akthar fil yawm akthar min mi'ati marra. Annabi ya ce ni kaina ina yawaita istighfari da tuba ga Allah a yini fiye da so 100, a wata ruwaya so 70. Yan uwa musulmi, yawaita istighfari da tuba ga Allah sifa ce ta salihan bayi, waɗanda idan suka aikata wani abu na laifi, na zunubi ko saba ma Allah, suna gaugawa wajen tuba da istighfari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mana misalin salihan bayi da annabawa, su ne waɗanda wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, idan suka aikata wani laifi ko ku suka zalunci kansu, Nan take zakarullah, za su tuna Allah, su ambaci Allah, fastaghfiru, su nemi gafara Allah, li dhunubihim, da zunuban da suka aikata. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah ya ce a tambaye mu wane ne yake gafarta zunubai in ba shi ba. Wajibi ne mu tuba mu koma ma Allah akan dukkanin wani laifi da muke aikatawa. Ya ku yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mana misalai na annabawansa akan idan suka aikata wani kuskure suna gaugawa su tuba zuwa ga Allah. Allah ya ba mu labarin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da shi da matar shi lokacin da suka ci itaciyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana su cin itaciyar, shedan ya ruɗe su suka ci wannan itaciyar. Qala rabbana zalamna anfusana, suka ce ya Ubangiji mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, in baka gafarta muna ba, wa tarhamna, in baka yi muna rahama ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance cikin masu hasara. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake aikata laifuffuka bai neman istighfari, bai istighfari da tuba ga Allah, yana cikin mutane hasararru waɗanda suka tabe. Annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam, hina ma qatala al-qabti khata'an, lokacin da ya kashe wannan bawan Allah bisa ga kuskure, nan take qala rabbi inni zalamtu nafsi, sai ce ya Ubangiji na zalunci kaina, faghfirli, Allah ka gafarta min, faghfara la, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan ya yawaita istighfari da tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa lokacin da Allah ya ƙaddari mutane suka karɓi addinin musulunci ta hannun annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya yi umarni ga annabi da yawaita istighfari. Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Wannan ya nuna duk lokacin da kaga Allah ya buɗe ma, ya yi ma wata ni'ima, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka zuri'a ta gari, Allah ya baka abinci, Allah ya samu kasuwancinka albarka, Allah ya samu rayuwarka albarka, to ka yawaita istighfari ya kai dan uwa, kamar yadda annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yawaita istighfari. Ya ku yan uwa musulmi, me yasa muke yin istighfari? Muna istighfari da tuba ga Allah ba don komi ba, saboda mu bayi muke masu aikata laifi da zunubi. Ba a buƙatar matsayinka na musulmi. Annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkanin wani ɗan adam mai aikata kuskure na, amma mafi alkhairin mutane waɗanda suke aikata kuskure su tuban ma Allah su ne mafi alkhairi. Wannan ya nuna wanda yake aikata laifi yana tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi alkhairin mutane. Annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna istighfari ba don komi ba. Annabi ya rantse da wanda rayuwar shi take hannun shi, ya ce da a ce ba mu aikata zunubi Allah zai shafe mu, ya zo da wasu mutane waɗanda suke aikata zunubai kuma suna istighfari da Allah. Da haka da yawa abin da ya sa kuka ga Allah ya ɗaga mana kafa ana aikata ɓanna da fasadi, amma Allah bai jirkice ƙasar ba gabaki ɗaya, Allah bai ɗauki mataki ba, ba don komi ba, saboda daga cikinku akwai bayi waɗanda suke yawaita istighfari da tuba ga Allah. Shi yasa Allah yake ɗaga mana ƙafa, Allah yake kau da kai akan wasu abubuwa da muke aikatawa na laifuka. Da haka mu yawaita istighfari da tuba ga Allah. Ya ku yan uwa musulmi, a cikin hadisul qudusi Allah da kai ne yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum ku ɗin nan tukhti'una bil layli wan nahar, kuna aikata kuskure a cikin dare da rana, Allah ya ce wa ana aghfiru zunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah ya ce ni ne mai gafarta zunubai ga baki ɗaya. Allah ya ce ku nemi gafara ta in gafarta muku. Da haka shi yasa ake so mu yawaita istighfari da tuba ga Allah subhanahu wata'ala. Idan muka yawaita istighfari, Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghaffara. Allah mai yawan gafara ne. Idan kuka yawaita istighfari da tuba ga Allah, Allah zai sauka muku ruwan sama masu albarka. Idan kuka yawaita istighfari da tuba ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ‘ya'ya masu albarka, Allah ya ba ku arziki, ya ba ku dukiya mai albarka. Ya ku yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya muna daga bakin annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah yana sauka a dukkanin dare na duniya. Ina Allah yake sauka? Ila tabaqid duniya, zuwa ga rufin wannan duniya. Wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin bila kayfa jalla al-wahid al-mutamaddi'u ila tabaqid dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu. Allah yana sauka a dukkanin dare na duniya zuwa ga rufin wannan duniya, ya munnu bi fadlihi fatufraju abwabu samai, za a buɗe ƙofofin samai ga baki ɗaya, wa tuftah, za a buɗe su. Allah da kai ne zai ce ya ƙul, Allah zai ce ala mustaghfirun yalqa ghafira, ina mai buƙatar gafara ya haɗu da mai gafara, wa musammihun khairan, ina mai buƙatar alkhairi, wa rizqan, da arziki, fa yumna, a bashi wannan arziki. Wannan ya nuna mai yawan istighfari yana tare da neman Allah zai bashi arziki matuƙar yana yawaita istighfari da tuba ga Allah. Kuskure ne ɗan adam ya ɗaga hannu a sama zai yi addu'a ya ce ya Ubangiji, in dai ka san akwai laifin da muke yi ma. Babu ɗan adam ɗin da bai aikata kuskure, dukkaninmu masu aikata kuskure ne. Don haka Allah yana buƙatar mu yawaita tuba da istighfari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka yi istighfari muka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai samu rayuwar mu albarka. Yawaita istighfari, ya ku yan uwa musulmi, yana kawo kwanciyar hankali da natsuwa ga rayuwar ɗan adam. Duk wanda yake yawaita istighfari, yake yawan tuba ga Allah, to zai samu natsuwar zuciya, zai samu kwanciyar hankali ta dalilin yawaita wato istighfari. Allahumma arhamna bil Qur'anil Karim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الممات وخير الحياة وخير الممات، وثبت وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا واغفر خطيئتنا ونسألك الأولى من الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم اغفر لأبينا وشيخنا شيخ الدكتور أبي بكر أرgungu. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Rabbi, muna roƙonka, wanda ya gina wannan masallaci, Allah ka gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Ya Rabbi, yadda ya kashe ma ɗakin ka kuɗi, ya Rabbi, muna roƙonka ka kula da zuri'ar shi, Allah ka kula da rayuwar shi, Allah ka ba shi gudunmuwa a rayuwar shi.
Ya Rabbi, muna roƙonka ka biya mai bukatoci ne na alkhairi, yadda ka yi annabin ka yi alkawari cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Ya Rabbi, muna roƙonka ka gina mai gida a cikin aljanna. Allah ka ba iyayen shi aljanna, ka wa zuri'ar shi albarka. Masu kula da wannan masallaci tun daga liman hanna iban shi da kuma ladannai da masu kula da masallaci, Allah ka ba su gudunmuwa da kanka. Ya Rabbi, muna roƙonka ka fi mu sanin bukatocin kowa. Ya Rabbi, ka biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi. Ya Rabbi, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar Ghana lafiya. Wannan sabon ango da ƙasar Ghana ta yi, wannan shugaban ƙasa da aka zaɓa, ya Rabbi, muna roƙonka ka sa ya zama alkhairi ga wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka ka sa dalilin wannan mulki nashi, Allah ka kawo ma wannan ƙasa alkhairi mai yawa. Kurakurai da zai haɗuwa da su, Allah muna roƙonka ka kare shi da dukkanin wani abu wanda baya da kyawu. Ya Rabbi, muna roƙonka ka bashi mashawarta na ƙwarai. Allah, muna roƙonka ka ɗora shi akan abin da zai ciyar da wannan ƙasa gaba. Ya Rabbi, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar Nijar, ƙasar Ghana lafiya. Ya Rabbi, muna roƙonka ka buɗe ma wannan ƙasa ƙofofin tattalin arziki masu albarka. Ya Rabbi, ka zaunar da mahukuntanta lafiya. Mai nufin wannan ƙasa da sharri, Allah muna roƙonka ka mai mai da sharri ne. Mai nufin ta da alkhairi in nesa yake, Allah ka yi kusa da shi ya Allah. Ya Rabbi, muna roƙonka ka mai da ka haɗa mu a nan, Allah ka haɗa fuskokin mu a gidan aljanna. Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka darajar musulunci da musulmai, ka zaunar da ƙasashen musulunci lafiya, ka zaunar da Najeriya lafiya, ka zaunar da mahukunta Najeriya lafiya. Ya Rabbi, ka samu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka kamar yadda ka haɗa mu a nan, Allah ka haɗa mu a firdausul a'la. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukum.